Idan kun ga muna hauka akan Annabi, ku daina zargin mu. Wato manzo Allah ya shige diyan da muke, wallahi harcen mu baya iya faɗan abin da zuciyar mu take kunshe da shi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, mu riƙe Annabi, mu riƙe Annabi, mu riƙe Annabi. Maganan nan da ake ta gaskiya, duniya yanzu ta riga ta rikici. Rikicin nan da duk kaga duniya tana ciki, wallahi in dai har wani arne wanda bai yadda da Allah ba zai zauna ya ce da Annabi Muhammadu yana nan, da finjanin kahawa guda ɗaya kafin ya gama shanye shi zai warware rikicin duniya, kai mumini dan me ba za ka yadda da Annabi Muhammadu ba? Da haka yan uwa, mu riƙe manzo Allah, mu riƙe manzo Allah, kar ku yi wasa. Wannan abun ba da wasa ake yi ba, kar a yi wasa, a riƙe Annabi shine kawai babul amni, ƙofa ɗaya ta Allah da ta rage mana kenan. In ka juya Annabi baya, ina zaka je? In ka bar Annabi, ina zaka je? In baka nemi taimakon sa ba, taimakon wa zaka nema? Yanzu kuna ganin waɗanda suka yadda su sha jinin Annabi, waɗanda suka yadda su sha bawalin Annabi, waɗanda suka yadda su raba gashin Annabi, waɗanda suka yadda komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam za su iya ɗaukan shi su sha ko su sa a bakin su. Kana ganin waɗannan su ne za su fito su ce ba su neman taimakon Annabi? Kana ganin sahabbai mai shan jinin Annabi zai ce baya neman taimakon Annabi? To jama'a, Allah ya ba mu albarka Annabi, Allah ya ba mu albarka Annabi, Allah ya ba mu albarkan Annabi. Allah kar ya haramta mana albarka Annabi. Allah ka shaida ba mu daga cikin waɗanda suke cewa Annabi bai da albarka. Allah ka san mun yadda Annabi yana da albarka. To Allah, dan imanin da muka yi da albarkan Annabi, Allah kar ka haramta mana albarkan Annabi. Jama'a, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Kun ga wannan, ka yadda Allah ya sa ka a cikin cewan kawai kai kana kallon na Annabi, albarkan Annabi, kana kallon Annabi shine kankat. Wallahi alladhi la ilaha illa ba dabara ba ne, ba wayo ba ne, zabi ne na Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ne na Allah, Allah yana ba wanda ya so, wanda ya ga dama. Wannan bayani da aka yi, ku duba yadda sahabbai suke neman albarkan gashin Annabi. Kadu ya qatatiluna ala wadu'ihi. Annabi in yayi kaki, kafiri kafin ya musulunta da ya zo ya gaya wa Ƙuraishu, ya ce na ga wani abin da ban taɓa gani ba. Ya ce na je gurin sarkin, na je Kisara, na je Fasha, na je Rum, na je Najashi, wajen sarki Najashi. Ya ce irin sarakunan nan na ga yadda ake musu, amma ban taɓa ganin wanda mutanensa suke girmama shi irin yadda mutanen Annabi Muhammadu suke girmama Annabi Muhammadu ba. Ya ce mata na kama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadin minhum. Annabi daga ya yaka, kawai zaka ga kaman gololi, kowa yana rediya za a yi ta faɗo hannunsa. Ya ce suna jira kawai idan kakin manzo Allah ya faɗi, fadalaka biha wajahahu wa jildahu, sai ya goga kakin Annabi a fiskansa, ya goga a jikinsa saboda albarkan Annabi. Ya ce wa iza tawadda'a, idan Annabi kuma ya aka kawo ruwa yana alola, kadu ya qatatiluna ala wadu'ihi, sukan nemi su yi yaƙi, su yaƙi junansu dan suna neman albarkar ruwan alolan Annabi. Kai, Annabi yakan musu yanda Shoburani ya kawo gadara ta yi, ya ce a yi alola, sai ya fitar ya ce a raba wa mutane, a raba musu. Ya ce duk wanda ya gani kafin rana ta fito kowa ya karɓa ya sha. Wannan shine sirrin Annabi. Kai, abin da Shoburani bai kawo ba, kun san Annabi na da yawa. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi, Abu Huraira yakan zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi takalmi, ya ce Abu Huraira, riƙe wannan takalmin. In ya riƙe sai ya ce tafi da takalmin nan, duk wanda ya ga takalmin ya yadda da Allah ɗaya ne, ka ce an bashi aljanna.